To masu kallon mu, barkanku da warhaka. Sunana Madina Dahiru Mai Shanu daga nan birnin Washington DC. To a yau ina gab da fadar shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, inda tun jiya mutane suke ta gudanar da zanga-zanga, ba a nan kaɗai ba, a duk faɗin Amurka, bisa mutuwar wani bakar fata bayan da 'yan sanda suka danƙe shi. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya saka gwiwarsa ya damƙe masa wuya, abinda ake zargin cewa ya janyo mutuwar wannan mutumin. To mutane dai tun safiyar yau suka fito nan suna ta zanga-zanga, duk da dai an wato yanke wa ɗaya daga cikin wayannan 'yan sandan, musamman wanda ya sa gwiwansa kan wuyan mutumin mai suna George Floyd, an yanke masa hukuncin kisa, amma mutane sun ce hakan bai isa ba, saboda akwai wasu sauran 'yan sanda su biyu ko su uku da suke tsaye a kusa da inda lamarin ya faru, amma kuma ba su hana faruwar lamarin ba. So mutane suna son su ma a yanke musu hukuncin kisa. To kamar yadda za ku iya gani yanzu, mutane sun ɗaga hannayensu suna gab da gab da 'yan sanda ne, suna ce musu, "Kada ku harbe mu, kada ku harbe mu, zanga-zangar lumana muke yi, zanga-zangar lumana muke yi." Da mutane suka tsaya gaban 'yan sandan suna riƙe juna, wato ga su gab da 'yan sanda. Kamar yadda za ku iya gani, masu kallon mu, kun ga ko ta kowane ɓangare 'yan sanda sun doɗe sun ga su nan a nan, ga 'yan sanda a nan, ga su a can, duk sun rufe hanyoyin, wato ba za ma ka iya fita ba kenan. 'Yan sandan kuma sai ya ƙara matsowa cikin mutane suke yi ta kowane ɓangare. Ga su nan da sandunan su a hannu suna jiran a matso kusa da su.